بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 18 ne ko da wata na Jumadal Ula, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 2 da wata na watan 12 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin mu na karatun hadisi wanda muke karatun Umdatul Ahkam a kowane sati, a kowane mako, a wannan rana ta Asabar, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 30 daidai a cikin jerin darussan da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya muna jagoranci, ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, da kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata muna bayani akan abin da ya shafi zakka, har ma muka yi bayanin nisabin abin da ya kamata in mutun ya mallaka ya fidda a matsayin haƙƙin Allah zuwa ga bayin Allah. Da yau za mu tashi babi na ɗaya a cikin wannan littafi, kuma shine babi na ƙarshe akan hadisi na 172. Malaci babu sadaqatil fitr, babi wanda ya zo ya karantar da mu hukunce hukunce da kuma bayanan shari'a akan abun da ya shafi zakka, zakkar fiddakai, zakkar fiddakai, zakkar da ake yi idan an azumci watan Ramadan. Malamai suke cewa abin da yasa musulunci ya kira ta da zakatul fitr, saboda min babin nasbil musabbib ila sababihi, abin da ya kawo aka danganta ta da wannan abun saboda alaka da fidda kai da buɗe baki da ake yi. Sai dai dukkanin malamai sun tattaru akan cewa ita wannan zakkar wajibi ce. Duk wanda ya azumci watan Ramadana to wajibi ne ya fitar da wannan zakkar ta fidda kai, wanda musulunci ya shar'anta ta ne saboda wasu dalilai. Na daga ciki, ita zakkar fidda kai daga cikin amfaninta tana tsarkake mai azumi, kuma godiya ce da Allah subhanahu wataala da ya ba sa damar azumtar kwana 30 ko 29. Sannan kuma godiya ne wa Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna masa wata shekara. Bare yayi azumi kuma aka saki wata shekaran yawaye gari gashi yana yin azumi ko yayi azumin ma. To wannan na daga cikin hikimar inji malamai. Sannan kuma tana daga cikin ni'ima ta addinin musulunci. Abu na gaba, akwai daidaitawa tsakanin talaka da mai kuɗi, saboda idan ka ɗauki abincin ka baiwa talaka a wannan ranar, to duk wanda sai ya fito ya je ya kwadago ya nemi abin da zai ci, to wannan ranar kaga ka bashi abin da zai ci ba sai ya fita ba ko. To ana son a daidaita tsakanin kowa, a zauna gida da mata da yara, a zauna a huta, a ci a sha, a gode wa Allah subhanahu wataala.
Sannan kuma Allah bai son ya ga wannan ranar ana bara. Kaga kuskure ne da almajirai, tsakani da Allah ku shekara kuna bara, kuma a ce ranar Idi ku zo kuna yin bara. Tsakani da Allah kun ci amanar addinin Allah, kun ci amanar da'awar manzon Allah. Meye hikimar da Allah ya ce a doki abincin a baku? Saboda kar ku fito baran ne. Duk wanda aka ba bi halitta bai fito ya fito bara ba a ranar Idi. Da aka bara a ranar Idi bai halitta ba, haramun ne yin bara a ranar Idi. Musulunci ya takaita wannan ranar kada a fita. Malati al-hadith athani wa 70 ba'da al-mi'a, hadisi na 172, ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda, qala, yake cewa faradan nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitr, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta muna watan zakkar fiddakai, aw qala ramadana, ko kuma ya ce sadaqata ramadan. Shakurawi wanda ya rawaito hadisin yayi shakka wanne daga cikin zancen guda biyu ya faɗa, zakatul fitr ya faɗa ko kuma zakat sadaqatu ramadan ya faɗa. Ala zakari wal untha, annabi ya ce an farlanta ta akan dukkanin namiji, wal untha da mace, namiji zai fitar, mace ma za ta fitar, wal mamluk, haka ma bawa shi ma zai fitar da wannan zakkar. Mai kuɗi zai fitar, namiji zai fitar, mace za ta fitar. Haka wanda yake a matsayin bawa shi ma zai fitar. Ƙaramin yaro ma za a fitar masa. Diyanka gaba ɗaya zaka lissafa su ka fidda ma kowanne muddun nabi sallallahu alaihi wasallam guda nawa? Guda huɗu. Haka ne, sa'i guda ɗaya, muddun nabi guda huɗu, wanda shi zai ba kusan kilo 2 da rabi. Duk yaro za a fidda masa kilo 2 da rabi ne ko? Allah ya dacar da mu. Yace sa'an min tamr, sa'i ɗaya, sa'i shike ba da muddun nabayi guda huɗu, shi kuma muddun nabayi shike ba da kilo 2 da rabi. Ina fatar mun fahimta. To zaka fitar da sa'i ne na dabino, abincin da ake ci, dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma a'a sa'i ɗaya na alkama. Kiran da ya danganta da abincin da mutanen garin suke ci. Kuma zaka iya fitar da shinkafa ka bayar, zaka iya fitar da maka ka bayar, zaka iya fitar da spaghetti ka bayar, zaka iya fitar da wake ka bayar. Abincin da al'umma suke ci zaka fitar ka bayar. Mun fahimta? Masha Allah. Qala, sai ke cewa fa'adala an-nasu bihi nisfa sa'in min burrin ala as-saghir wal kabir. Sai mutane suka rage shi ya dawo rabin sa'i, kenan mudi guda nawa? Guda biyu. Mudi guda biyu, kilo 1 da kar kenan ko, akan ƙaramin yaro da babba. Amma abin da manzon Allah ya faɗa shine abin a bayar da sa'i guda ɗaya. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, an tu'adda qawla khuruj salati, khuruj an-nas ila salati. Ana fitar da wannan zakkar ce gabanin mutane su tafi, su fita zuwa sallar Idi. Ko kun fahimta? Zakkar fidda kai ana son mutun ya fitar da ita tun gabanin ya je Idi. So ake ka bayar da ta kafin ka je. Kuma musulunci ya baka dama da sallah sauran kwana ɗaya ko biyu kana iya ka fitar. Ana gobe sallah, yau da zaka iya fitar, ko kuma jiya ka fitar da wannan zakkar ka ba wanda ya kamata ka bashi ita. Ina fatar mun fahimta. Ba a son a jinkirta ta sai an dawo daga Idi. In kai to baka yi zakkar fidda kai ba, kai sadaka ci. Ladar sarka za a baka, ba ladar zakkar fidda kai ba. Mafhum? Tayyib. Malati alhadith الثالث وسبعون بعد المئة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، daga Aba Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yarda yake cewa kunna nu'tiha fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin. Yace mu sahabban annabi Muhammad, wallahi alazim jama'a, ba karamar gata bace Allah ya yi mutun a ce ga mutun yayi zamani da manzon Allah, ba karamar ni'ima bace ba, haka ba ne? Yanzu dan Allah ku dibe da muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin mu ba wanda taba ganin manzon Allah, amma da an kira sa sai ka ji wani shauki, ka ji kai masa salati, ka ji kana ƙaunar sa. To ka dibe da su sahabbai suka rayu da manzon Allah, sun ga annabi, suka ci abinci tare da manzon Allah, aka je yaki, ya auren musu, suka auren masa. Kaga abun akwai Hal alfahari suke yi da wannan abun. Allah ya ƙara mana son sahabban Annabi Muhammad. Ce mu sahabban Annabi mun kasance muna bayar da ita a zamanin manzon Allah sa'i ɗaya na abinci. Sa'i shine muddun nabayi guda nawa? Guda huɗu. In ka auna kilo sai su baka kilo nawa? Kilo biyu da rabi. Aw sa'an min tamr, ko kuma mu ba da sa'i ɗaya na abu na dabino. Kaga ashe ana bayar da dabino, ana bayar da kuma abincin da ake ci. Aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, ita ce alkama. Aw sa'an min aqitin, ko kuma sa'i ɗaya na caku. Ai caku ma abinci ne ko? Ka sana ga cikin al-at'im al-mufaddala inda al-arab, abincin da suka fi fifitawa. So tari su a lokacin ba suka yawan ciye-ciye irin namu ba. Yanzu ne mutum yake melange, kaga mutum an hada mai ga kuskus, ga shinkafa, ga wake, ga duke hada kuma ya tashi da shi. Su Laraba can daga cikin abincin da yake mafifici suka fi ƙauna akwai dabino da madara. Sai ga mutum ya rayu akan dabino da madara. To mu yanzu in ka ce ka rayu dabino da madara, in ba so abun dabino da madara, wani dole sai ya ci tuwon tuke, dole dole in dai yana son ya aji shi, ya ji shi kanshi ya tashi, dole sai ya ci tuwon tuke. Wannan ba kawai in ka aje mai kilo guda, rabin kilo zai iya tashi da shi wallahi. Amma su kawai dabino da madara, sannan kuma taku na daga cikin abin da su ma suke ci, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ana bayar da shi a matsayin zakar fidda kai. Aw sa'a min zabib, ko kuma sa'i dai na inab, na zabib, rezan. Shi ma rezan wanda yake busashe shi ake cewa zabib, wanda ya bushe shi ake cewa az-zabib. To ana bayar da shi. Ina fatar mun fahimta. Allah ya dacar da mu. Falamma jaa Muawiya, lokacin da Muawiya ya zo, waja'at as-samra'u, sai aka samu jar alkama, aka samu jar alkama. Qala, sai ce ara muddan min hadhihi ya'dilu muddain. Yace abun da nake gani muddi ɗaya na wannan alkamar ta jar alkama tana kai muddu biyu na wancan. Ba san ko kun fahimta ba. Ba ta da mi ta da yauni, sai ya mero ta muddi biyu ole da muddu nawa? Huɗu. To sai Abu Sa'id, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi ne, ce fa amma ana, ya ce amma ni Abu Sa'id al-Khudri, fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi bazan gushi ba, ina fitar da ita sa'i guda ɗaya, mudu guda huɗu, kamar da kasance ina fitar da ta a zamanin manzon Allah. Tunda Annabi yake raye na fitar da ita a yadda yake so, yanzu ko bazan rage ba. Kaga ƙoƙarin sahabbai akan wannan, shi ake cewa dagewa da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta. Daga wannan hadisi jama'a, daga cikin abin da za mu doka a matsayin darasi ko hadisan guda biyu, na farin wajibcin zakkar fidda kai. Duk in kai azumi ka kilga ma duk wanda ke ƙarƙashin ka. Makai na farko kai uban tahiya ko, na biyu matarka, na uku ƴaƴanka duka gaba ɗaya, duka diyanka gaba ɗaya, na huɗu duk wanda yake ƙarƙashin ka, koda hatta da yaron da ke fake maka shago, inda kai ke ciyar da shi, to zaka fidda masa zakar fidda kai. Mun fahimta? To kuma wa ake ba? To ana bayar ta ne da wanda shi bai da abincin da zai ci sai ya fito ya nema, saboda kad ya fito ran sallah neman abinci, ko kad ya fito sallah wajen bara, ba a so. So ake kowa ya wadata, kowa ya zauna cikin gidansa da iyalinsa, ya zauna a yi fira da matansa, a ci abinci, a sha abin sha, a yi wa Allah godiya, a yi raha, a yi baha, abin da ake da buƙata kenan. Ranar ma kana ka ce matarka to ta bari kai zaka yi abinci, tunna wannan fa in ba sallah bai zama cikin gida wallahi. Akwai wanda daga sallah sai sallah, in ka gashi cikin gida to rashin lahiya na. Da wani ko rashin lahiya sai rashin kare shago shi jiya, bai iya zama cikin gida. Kaga ran sallah sai ka zauna yara su ganka, ku yi hira da su, ka doki wanka ka aje wancan, ka ji ba ka doka ba, sai a zauna ai ga iyawa su gane cewa yau sallah ce, baba na gida. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu, ana fitar da wannan zakka ce akan dukkanin musulmi, ƙarami ko babba. Sai dai malamai sun yi saɓani, shin wanda ke cikin ciki za a fidda masa ko ba za a fidda masa ba? Idan yaro na cikin cikin mata ce take da juna biyu, To zaka iya fidda ma dan da ke cikin ciki? Malamai sun rabu akan wannan matsala akan kauli guda biyu. Kaulin faɗin zaka iya in har da hali, ba an tilasta maka ba, in baka da ba a saka ba. Suka ce in baka yi ba kuma ba dole ba ne, ana fidda ma wanda yake raye ne. Suka ce ai wancan ma yana raye tunda yana motsi, in har yana motsi za a iya fidda masa. Kauli raji jama'a, in Allah ya baka hali to ko ka fidda shi kenan kawai. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ai musulunci ya karantar da abin da ake fitarwa, shine abincin gari, abincin da al'ummar gari tafi amfani da shi, abincin da al'umma tafi amfanuwa da shi, tafi amfani wajen ci, to shi ake bayarwa wajen zakar fidda kai. To mu yanzu in tambaye mu da Allah, wani abinci ne mu a nan garin aka fi yawanci? Eh, to me yasa wanne aka fi, wanda aka fi yawan amfani da shi? To me yasa mutane ba su da shinkafa ya ci? Eh, wala Allah buhu bai shi ba ya kare ko ba ta da yawa ita. Allah ya dace da mu. Duk wanda ka fita tsakanin shinkafa da hatsi ka kyauta, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Jama'a mun fahimta ko? Masha Allah. Sai baki wannan ƙarshen babin kenan, ƙarshen babin kuma ana son ka fitar da ita ne kafin tahiya, kafin tafiya masallaci. Ana son in son samu abun da yafi alfijir na ketowa, alfijir na ketowa na al'id, tun gabanin sallah kaje sallar subahin zaka iya fitar da shi, ko kafin ka je sallar Eid ka fitar da shi ka bayar wa talakawa su ma su more. Mun bayyana ko? In kuma abun sai an wahala in ji wasu malamai, to kana iya kamar shi tun washe garin sallah, saboda su wanda zaka baiwa ya dan samu shi ma ya gyara, ai masa abinci mai kyawu a gidansa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya dace da mu. Ai to sai kitabu na biyar shine kitabu siyam, littafin da ya zo yana bayani kan azumi. Musulkunan musulunci daman daga abin da ya shafi kalmar shahada sai me, sai sallah na biyu ko? To sai aka tafi da zakka, sai aka kawo azumi a nan. Mala ya ce abin da ake nihi da azumi shine al-imsak, kamewa. Ma'anar azumi huwa al-imsak a gun yaran shari'a, amma a yaran lugha, afwan, a yaran shari'a shine al-imsaku anil muftirat wash-shahawat ma'a min tulu'il fajr ila ghurub ash-shams ma'a niyyati, ma'a niyya ko bi niyyati ta'abbud. Mutun ya kame daga cin abinci da kuma barin abun sha da kuma kusantar iyali tun ketowa alfijir ya faduwar rana, da niyyar yabota wa Allah. Da nan ne ma suka ce idan mutun ya tashi tun da sahe bai ci komi ba, kuma bai kusanci iyalinsa, kuma bai sha ruwa ba, har aka kai magariba bai ci ba, sai dai kuma bai kulle niyyar yin azumi, to bai da ladar azumi. Amma da ya kulle niyya za a bashi lada. Mun bai ci karatun ko? Allah ya dace da mu. To azumi shine rukuni daga cikin rukunan musulunci na guda, shine na huɗu cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma daga cikin falalar azumi jama'a, azumi na daga falalar na cikin mafi girman ibada, saboda a cikin azumi duk nau'in haƙuri an tattara shi. Dama haƙuri kashi uku ne inji malamai: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala tarkil ma'asi, kuma as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. Haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin sabon Allah, haƙuri kuma akan jarabawa ta rayuwa. Duk haƙuri ya hada azumi, hada wannan. Kaga cikin azumi zaka yi haƙuri, kana jin yuwa, kana ganin ga soyayyin zabi nan baka iya ci, an soya su suna ta kanshi, amma kuma dole ka bari ka hankurar da kanka sai an kira sallah. Wala Allah ma ga matarka nan ta birga kana shawarta mu, dole ka hakura ko, saboda an haranta maka. Sannan kuma a mutun zai bar saban Allah cikin azumi, ba cika saban Allah ba, hatta shi danu like su ake masu saban Allah subhanahu wataala. Kuma kowa komawa yake masallaci. Sannan kuma akwai abin nan, akwai qadar ne wannan mutun yayi kusan awa nan, mu awa muke kusan awa 8 ne ko 9 muke tashi, ƙarhe 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarhe 1, ƙarhe 2, awa 10 wani abu muke yi ko sha wani abu muke yi. To mutun yayi awa 10 Bai ci bai sha ba, ai ka sai ba kaddara ta Allah ba, me zai sa? Eh, Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladar hakurin da muke cikin azumi. Kuma gashi wani ikon Allah, kuma da azumi sai Allah ya kwararo zahi, kuma sai Allah ya ce ne ba ta doke wuta, sai kawai sai a ta kufir. Ba haka ba ne? Ana zahi ka gaji, shi yasa wasu ma dole sai su koma jarnuka da zama, gari bai zaunuwa, zahi ake da kai. Allah ya dacar da mu. Wallahi shi yasa Allah ya sanya ladar azumi ko in kai dan shi, shi dai sai irin abin da zai baka na lada. Kai baka san abin da Allah zai baka ba. Kai dai kawai kai dan neman yardan Allah, ba dan a ce ka san akwai wanda su kawai kullu shin abin da ke birge shi a ce yau muna kaza, yau muna kaza. Shi kawai ba wai yana yi ba ne da a'a, dan a ce yau ana kaza, sai ai muna tare da al'umma. To wa kake wa? Ba Allah kake ma ba. In dan Allah kake sai ka ɓoye kawai, Allah ya san kai. Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa muna, Allah ya ba mu lada. Kuma jama'a, ba wata mai daɗi ko ni dai gaskiya a rayuwata ba wata da nake jin daɗi da jijjiki na ya sauku, hankali na kwanta kamar watan Ramadana. Ina samun natsuwa ƙwarai da gaske cikin watan Ramadana. Sowa tana sauka ƙwarai da gaske. Mutum na jin nishadi, zaka kusan aikin alkhairi ko ta ina. Ka dibi ga yawaita salloli, ga yawaita sadaka, ko ga yawaita karatun alqur'ani, kuma ga yawaita sada zumunta. Wai abun sai cikin Ramadana wallahi. Allah ya dace da mu. Shi yasa tun yanzu jama'a ku fara asusu ko tun yanzu mu fara asusu wallahi. Ba muna cikin Jumadal ula ba yanzu, sauran Rajab, ai Jumadal akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, nan da wata uku in Allah da wata na huɗu watan azumi za mu shiga. Kaga kenan sai kai ƙoƙari ka dan tana da wani abu wanda zaka ji daɗi ka more, alal aqal ko ba kai komai kullun ka cikin nama kuma ka ciyar da bayin Allah. Ka samu ka dan wani asusun da zaka yi makanka aikin alkhairi, ka ce ka ɗauki wani wasu akwai alkhairi, ka dinga kira ana zuwa gidanka ana cin abinci wallahi, ana buɗe baki. Zaka duk wanda ka buɗa ma baki sai Allah ya baka irin lada da Allah ya basa. In aka ba mutum lada miliyan guda dan yayi azumi, sai ka turo mutum, ka kira mutum 10 suka yi gudun baki gidanka, sai Allah ya ba kowanne cikin su lada miliyan 10 10, lada miliyan guda guda fa. To kai Allah zai baka lada miliyan 10 ne, kuma ga taka da azumi, lada miliyan 10 Allah zai baka wallahi alazim. To ina da kai kwana 30 kullun sai ka buɗe mutum 10 abinci, ka buɗe musu baki, kaga 10 so 30 miliyan, lada miliyan 30. To kuma daman ai ladar azumi tana bambanta ne da niyyar mutum. Wani ladar shi tafi ta wani, wani surutu shi yafi tsayawa, to sai Allah ya tauye masa. Wani kuma akwai shi da karatun Qur'ani da istighfari, salatin manzon Allah, kuma ga azumi sai ladar ta hau, kuma sai ka buɗa masa baki. Kai abin da yayi kai baka yi shi ba, sai Allah ya baka ladar abin da wani ma yayi. Allah ya dace da mu. Allah ka hore mana abin da za mu ci da bayinka cikin watan Ramadana. Allah ka yassare mu kowa yayi aikin alkhairi a ciki. Ba kamar ciyarwa wallahi. In ka samu ka ciyar, kuma mafi cancantar ka ciyar shine jama'a iyalinka, gidanka a dinga ci ana koshi, kuma kakka manta da makotanka, sannan kuma dangin uwa da dangin uba mu ji tsoron Allah mu daina mantawa da su. Mala ya ce al hadith ar-rabi wa 70 ba'da al-mi'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tuqaddimu Ramadana bi yawmi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulan kana yasumu sawman falyasumhu. Annabin Allah ce kada wanda ya kuskura dan azumi ya tako ana gobe azumi sai ka ce abin da gobe azumi, sai ka ce gobe zaka yi azumi, zaka yi tarban Ramadan, ka tarbe shi, ba a yi. Kuma ana sauran kwana uku azumi sai ka ce to kwana biyun bari in saba saboda azumin harin na buga maza, sai ka ce to kai bari kai da biyu ko da uku saboda kakin azaka kakin a har Ramadan kai kai abice ka saba. Annabi ce kada mu yi wannan. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce kada mu kuskura mu yi wannan sai in ya kasance da mun mutun can da yana yi. In ba ka kasance daman kana yin azumi na Litinin ba ko Alhamis, sai ya fado Litinin ce ko Alhamis, ko kuma kana azumin kwana uku dukkan wata sai ya fado wannan lokacin, ko kuma a'a kana siyamu Dawud, kai azumi yau ka sha gobe, babu laifi sai kai kayanka. Mun bai ci karatun ko? Allah ya dace da mu. A hadisi na gaba jama'a, hadisi na 175, ana Abdullah bin Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kuka ga watan azumin Ramadan to kowa ya ɗauki azumi. Idza ra'aytumuhu fasumu, idan kuka ji an ce an ga wata, ba dole sai ka gani ba kai da kanka. Kusan matsalar akwai wanda su ba sa azumi sai in sun gani da idanunsu. Wannan gaskiya kuskure ne kuma bata ce. Muna fatan da mu da su Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya ganar da mu da su baki ɗaya. Idan aka ce an ga wata ko baka gani ba, to kawai ka tashi da azumi. To duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kaf a rayuwarsa so ɗaya aka ya taba ganin wata da idan sa ya ɗauki azumi, sai dai a ce manzon Allah an ga wata ya ɗauki azumi. To in dai koyi zaka yi da manzon Allah, annabin Allah shi bai dawar sa ya gani ba. In dai aka ce an ga wata to an kare kawai, sai ya sa shi da gobe kowa ya tashi da azumi, kowa ya tashi da azumi. To idan kuka ga watan Ramadan ya fito, manzon Allah ce ku yi ku ɗauki azumi, fasumu, ku ɗauki azumi. Wa idza ra'aytumuhu, idan kuka ga wani wata ya bullo na Shawwal kenan ko, to fa aftiru, ku aje azumi. Da ba azumi ran sallah, haramun ne a musulunci mutun yayi azumi ran sallah. Yanzu misali da za a ce an ga wata sai kai baka ji ba, baka jiya ba cewa an ga wata, sai baka yi azumi wannan lokacin ranar, sai da marece ko gab magariba ka ji labarin an ga wata, mutane su ina da azumi guda ɗaya kenan ko, to sai ka tashi da na biyu, mutane na azumi na biyu, kai kana na nawa? Na ɗai. Da haka lokacin da aka zo aka ce gobe sallah, kaga kenan ana baka azumi nawa? Guda. To ba za ka ce to tunda kai baka tashi tare ba za ka yi sharar sallah, kai ba nan ranar bace sallah ka sai banda gobe, kuskure ne. Kawai za ka haƙura ne kai sallah, in yaso daga baya ka ramka wannan azumi. Mun fahimta? Ba a azumi ran sallah, kuskure ne. Ba a cewa sai an ga wata, kuskure ne. To ya ga ce kowa sai ya gani, shi makaho ya zashi? Na'am, in aka ce kowa sai ya gani, dan Allah wanda yake makaho ya zashi? Ashe maganar ba magana bace ta gani. Faman shahida minkum ash-shahr, duk wanda Allah ya kai sa watan Ramadana lafiya, Allah ce falyasumhu, yayi azumce sa kawai. Da to kuma wata musiba da muke fama da ita, akwai mutane da dama, musamman wasu daga cikin ƴan barikin, wallahi wanda ba su yi karatu kusan yanzu. Alhamdulillah, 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 muna wa Allah godiya. Wallahi yanzu Allah ya taimake mu, ƙasar nan ƴan barikin mu sun fahimci addini sosai da aka sama gaba. Sai dai akwai har yanzu akwai daƙiƙai, akwai wanda ba sa karatu, akwai wanda son zuciya ya mamaye su, barikancin ya shiga zuciyarsu, ya tsatsa da zuciyarsu, ba sa gane gaskiya ko misqala zarra. Zaga mutun ya ce yana shan, yana huda tsabarsa, amma da an ce gobe azumi sai ga ya tayi likita, ilsar kishi ya tashi, wai ilsar gare shi. Wallahi na gansu, sai ma ka zo ya mai uwa uba wai ilsar kai ga Allah ya ma Allah rashin kumiya. Wallahi Allah ya shirye mu baki ɗaya. To da haka idan aka ce an ga wata sai ka aji. Ana ɗaukar azumi ne da ganin da abu guda biyu. Abu na farin, a ce watan Shawwal, ai watan Sha'ban yayi kwana 30, da haka watan musulunci bai 31. Da an ce wata yayi 30, to gobe dai da wata, ko an gasa ko ba a gani ba, an ga wata ko ba a ga wata ba, inda aka ce Sha'ban yau 30, to kowa ya kwana da niyyar yin azumi, ba zancen sai an gani an kare. Hanya ta biyu shine kuma a ce watan Sha'ban na 29, sai a ce an ga wata 29, ko kuma tun 28 a tashi 29 sai a ce an ga watan. Kun fahimta? A duk da wata musulunci 29 ne 30, sai a ce an ga wata, to babu zancen kuma sai ya cika kwana 30, ko dokar azumi za a yi. Mafhum? Tayyib. Sai ce fa in ghumma alaikum faqduru lah, in har aka gani aka rihe muku ganin watan, ba ana gajimare ya fito muku, sai aka samu girgije ko gajimare ya hana muku ganin watan, to faqdiru lah, ba na ku cika lissahin watan ku. Sai a ce wata yana nawa kenan? To yau 29, sai mu ce to shikenan gobe 30. Haka ne? Jibi kawai azumi, ba zancen sai a kowa gani, jibi kawai azumi ne. Allah ka nuna mana azumi lafiya. Allahu ballighna ramadana bil amn wal imani. Allah ka nuna mana azumi lafiya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Da wata 6 kafin azumi suke roƙon Allah ya nuna musu azumi. Tun da wata 6 za su addu'a Allah ya nuna musu watan Ramadan lafiya. Tun ana azumi sauran wata 6. Mu yanzu gashi sauran mu wata nawa? Sauran mu wata 3 na huɗu watan Ramadan in Allah ya yarda. Shaharullahi shaharullah, Allah ya nuna mana wannan wata. Mafhum? To da abin da nake cewa fasumu, ku yi azumce sa, ana ne ku kwana da niyyar yin azumi. To ya ake niyyar azumi? Niyyar azumi shine mutun ya kudurta a zuciyarsa cewa zai yi azumi guda 30 ko 29 dan neman yardar Allah. Zan yi azumi guda 29 ko 30 dan neman yardar Allah subhanahu wataala. To daga nan shikenan kuma ka zarce, ba kullum ba zaka yi, ba kullum ba ne zaka yi, a'a, in kai da guda an kare maka, sai kuma watan Ramadan ya kare. Ina fatar mun fahimta. Afo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma jama'a ta roƙon Allah ya nuna mana watan Ramadan lafiya. Alhadisu sadis wa 70 ba'da al-mi'a, hadisi na 180 76, 176, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga sahabin Annabi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri barakah. Annabi ce ku yi sahur jama'a, domin akwai albarka a cikin sahur. Ba jarinta bace kace ai ni bana yin sahur. A'a, ka bar sunna tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana son kai sahur. Ko kun fahimta jama'a? In zaka azumi to kai ko da ruwa ne ka sha, ko da ruwa ne ka sha da niyyar yin sahur, to za a baka alada. Annabi ce fa inna fi suhuri baraka. To a cikin suhur jama'a akwai albarka. A cikin sahur akwai albarka. To yaushe ne ake yin sahur jama'a? Zamu zo hadisi na gaba zai mana bayani lokacin da ake yin sahur. Abinda ake da sahur shine mutun ya ci abinci ya sha abun shansa dan shirin azumi, saboda ka shirya ma azumi, ka shirya ma azumi. Sannan kuma albarkar da annabi yake faɗa ta hada albarka guda biyu, albarka ta duniya da kuma albarka ta alkiyama. Na daga cikin abin da albarkar sahur yana taimaka ma mutum wajen bautar Allah subhanahu wataala a cikin wuni. In mutum yayi sahur, musamman ma inda yana samun lahiyayyun kaya yana ja, zaka da ikon Allah zai samu ya natsu cikin Ramadana da rana, ya samu kaga ya tsaya, zai zo ya raka'a kafin sallar azhar yayi nafila, bayan ayi sallar azhar yayi nafila, kafin la'asar ma yana masallaci, in ya tsakanin azhar da la'asar ya tsaya ya karanta Qur'ani. Jama'a, in mutum bai surba yayin wannan ko kaga yin sahur na taimaka mutum wajen ya samu tsayuwa akan aikin alkhairi, aikin nagarta dai kenan. Kaga wannan albarka ce. Abu na biyu daga cikin albarkar sahur, idan mutum yayi sahur to bai buƙatar kuma ya ƙara cin wani abinci. Sabanin wanda bai yi sahur ba, da wuri zai yi wa ko, amma wanda ya sahur to baya buƙatar abinci. Amma in mutum bai sahur zai ji yuwa da wuri. Kaga albarka ce ta abincin. Sannan kuma daga cikin albarkar sahur shine mutum yayi abin da manzon Allah yayi. Kai abun shawa ne, ni wallahi yana birge ni a ce ga mutum yana yin abin da manzon Allah yayi, ina jin daɗin wannan abun nan fa annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ma kai irin sa, kaga ka dace da manzon Allah cikin aikin sa. Wannan kuma albarka ce, dan ba kowa ba Allah ke datar da shi da irin abin da manzon Allah yake yi. Wallahi ka samu kanka a da'irar yin abin da annabi yake yi ko wata falala ce daga Allah a kanka, wata falala ce daga Allah a kanka. Allah ya dacar da mu. Sannan daga cikin albarkar sahur shine in mutun ya tashi galiban yin sahurkin, to wasu daga cikin na magabata, daga cikin albarkarsa, to kafin su koma kwana, kakin suka tashi sahurkin suna samun yin nafilfilu ko kuma su tashi su yi rak'atan al-fajr. Shi kuma yin raka'a wani fa yanzu sai ya shekara bai samu rak'atan al-fajr in ba da azumi ba, saboda ko da yake dama yana tashi ana iqama, shi wayin da yana zuwa, amma ya rabu da wani alkhairi mai girma da daga ce rak'atan al-fajr khairun min ad-dunya wama fiha. A ɗauko duk duniyan nan gaba ɗai da abin da ke cikin ta a dora cikin sikeli, A ɗauko raka'atan al-fajr guda, wannan raka'atan al-fajr sun yi duniya da abin da ke cikin ta yauni a wajen Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya fi son su. Kaga kenan kana yin suhur kawai masallaci zaka ci, ko kuma kai kayanka a nan gida. Dama ita an fi son raka'atan al-fajr ai ta ina? A gida. Haka manzon Allah yake, yana yin raka'atan al-fajr ne a gida. In ya zo masallaci abin da yake tahiyatul masjid. A gida ake raka'atan al-fajr. Kana zuwa masallaci sai kai sallar ake gaida masallaci, sai kuma a tada sallah. Mun gane ko? To Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Na daga cikin abin nan albarkar sahur, shi ibada ce da ana ba mutum lada. In ka ci abinci, abincin zaka ci fa, amma za a baka lada. Ka ci abinci waƙa koshi, cikin kashi doka minister de l'intérieur yayi yauni, kuma Allah shi baka lada. Kun fahimta? Masha Allah. Zaka jama'a mu dinga yin sahur, akwai albarka a cikin sahur. To yaushe ake tsaye da sahur? Wannan hadisi shi zai karantar da mu. Hadisi na 177 ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu an Zaid bin Thabit radiyallahu anhuma. Daga Anas dan Malik, daga Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yarda, ya kara musu da su duka bi sahabbai ne. Qala, yake cewa shi injuwa inji Zaidu, ya ce tasahharuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma mu samu wannan damar a ce ga ka da manzon Allah kuna cin abinci malam. Na rantsi da Allah ba karamar daraja bace da fadala ko. Shi yasa sahabban annabi sun fi kowa daraja a duniya bayan annabawan Allah. In ka fi da annabi a wannan al'ummar ba mai darajar sahabbai. Cin abinci ta yo kai ko cewa aka yi yanzu ga shugaban kasa ya zo, aka ce an dora muku abinci a tabul abinci guda, a sati guda ku da shi, kuma kuyar guda kuke ci, ko kuma ga taka ga tashi. Ai ina jin yalla har dangin kasa sun taimaka maka wajen tallar istacikinka. Ba haka ba ne? An duk kullun sai an dora gashi na shi shugaban kasa suna cin abinci. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, yawun bakin manzon Allah yafi shugaban ƙasar nan daraja da duk abin da ke cikin ƙasar nan. Yawun bakin manzon Allah yafi su, yafi dukkanin mu daraja da albarka. Ko kun fahimta? To ga su sun sawe ce mun yi sahurta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma mu yi haƙuri jama'a, in Allah ya da muka shiga aljanna ko ya za mu nemi mu ma mu zo mu ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma qama ila salati, bayan mun kare sallah, mun kare cin abinci, sai annabi ya miƙe zuwa sallah. Qala Anas, sai Anas ya ce wa Zaid, qultu li Zaid, nace wa Zaid an Thabit, kam kana bainal adhan was sahur, nawa ne tsakanin kiran sallar manzon Allah da sahur? Kamar kwatankwacin menene tsakanin kiran sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tayar da sallar annabi? Kuma da annabi yayi sahur, yanzu me za a yi? Sallah kenan ko? To kamar tsakanin kiran sallah da tada sallah kamar minti nawa ne? To shi ne sai ke ce masa qadru 50 aya. Yace ni dai abin da nake iya kiyayewa shine wannan lokacin mutum zai iya karanta aya 50 cikin alqur'ani. Aya 50. Kaga su sahabbai suna amfani ne da ayoyi. Yanzu sai mutum ya ce maka daga misali in zamanin sahabbai ne ba, yanzu ka tashi daga Kuwait zuwa Sabon Gari, sahabi ya san aya nawa za ka karanta. In kana tafiya ƙasa ko saman doki, zai gwada ya san aya nawa ne za ka karanta daga Sabon Gari zuwa. Suna auna abubuwan su ne da ayoyi. Ko kun fahimta? Saboda suna yawaita karatun Alqur'ani. Mu yanzu wani ya san daga gidansa zawwa kasuwa, ya san dan marso nawa zai kare in ya saka wanga kaza wanga kaza, haka ba haka ba ne? Wallahi yanzu akwai duroban da ba in ya tayi Konni, in zai tayi Konni, in ya sa carte memoire ko USB, to wata waƙa na shigowa ya sa an kawo wuri kaza. Wallahi akwai su da yawa. Ko ku fahimta ba? To kaga su sahabbai su suna auna ababe ne da ayoyin Qur'ani. To duka aya 50 minti nawa za a karanta? Eh, duka aya 50 ka doka aya 50 duka za ta ɗauki minti nawa?
Aya 50 in ka jima da yawa kai minti 15. Ashe so ake tsakanin kiran tsere da sahurkinka da fara sallar ka duka minti 15. Kaga wannan yana karantar da mu jinkirta sahur, ba a son kai sahur da marmaza. Kusa akwai wanda fa yanzu ƙarhe 1 zai tashi ce zai sahur. Haba, ko ƙarhe 3, malam ka bari sai saura sallah da minti 20 ko minti 15 sai kai sahurkinka, sai ka tashi kai masallaci. Dan so ake in ka ci kawai kai masallaci, ka zo ka zo na cikin masallaci za a taruta maka lada, sai an kare sallah cikin lada kake. Amma kai sahur kuma ka jabar ko ka koma, to in ba Allah ya tsare ka baka sallar subahin ba. To kuma ai lalacewa ta huce lalacewa, mutun na azumi bai sallar subahin ba, haka ba ne? Lalacewa ta huce lalacewa a ce ga kan azumi baka sallar subahin. Allah ya gyara zukatanmu. Kuma wallahi akwai su da yawa ko wallahi alazim akwai su da yawa. Ya kamata wasu gaskiya a tayye su a jaje. Sahabbai ko in baka zo masallaci ba zo ake gidanka ya maka jaje. Wani lahiya dai. Aina daga cikin hikimar da yasa aka hada zuwa a dinga taruwa ana sallah. Mu yanzu ruwan kowa da kowa, baka ba ne. Allah ya sa mu wani lafiya. Mali yake cewa da haka wannan hadisi yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na farin, ai fadalar jiki da sahur. Na biyu, ana son kai gaugawar zuwa sallar subahin. Na uku kuma ana son mutun ya tseda alfijiri idan ya tseda abin nan sahur idan alfijiri ya keto. Al-hadith الثامن وسبعون بعد المئة, hadisi na 178, anna Aisha wa Ummi Salmata, daga Aisha matar manzon Allah da kuma Ummu Salma matar manzon Allah radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda su biyu, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah ya kasance, kana ya kasance, yudrikuhu al-fajr wa huwa junbun min ahlihi. Ana kiran sallar alfijiri annabi yana da janaba. Janaba tana kawo manzon sallam, sai a kira alfijiri manzon Allah bai yi wankan janaba ba. Ko kun fahimta? Sai a kira sallar subahi annabin Allah bai yi wankan janaba ba. Wa huwa junubun min ahlihi. Kaga min ahlihi ne yana nuna cewa ashe kwanciyar aure da matansa ba mafalki ba ne yayi. Thumma yaghtasilu, sai annabin Allah ya tashi ya wanka, wa yasumu, kuma ya ci gaba da azumin sa. Ashe mutun zai iya yin yana da janaba bai yi wanka ba, zai iya yin sahur, kana sai ya tashi yayi wanka sai ya je masallaci. Mun fahimta? Ya halitta mutun yayi sahur da janaba, sai ya ci ya koshi yayin nag, sai ya tashi yayi wanka kuma sai ya je zuwa sallar subahi. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? To masha Allah. Kaga wannan hadisi yana katar da mu ababe kamar haka. Abu na farin, cewa ashe mafalki idan mutun yayi mafalki ma sai yayi wankan janaba. In mutun yayi mafalki sai yayi wankan janaba. Sannan kuma babu bambanci tsakanin azumin nafila da azumin farilla wajen abin da ya shafi mafalki da sauransu ko kuma wanka. Kuma wannan hadisi yana karantar da mu halaccin mutun, ya halitta mutun ya kusanci iyalinsa cikin dare da dare a watan Ramadan. Da farkon shari'a ba a yi, musulunci ya hana. In kana azumi to sai ayi kwana 30 kin nan sai an kare baka ga mata ta kanka ba. To sai abun ya dan yi yauni. Ko kun fahimta? To sai Allah ya sauke masa sahabbai da kuma mu baki ɗaya, saboda kadi ina da sahabbai ma su kasa bulantana mu. Allah ce uhilla lakum laylatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sannan kuma wannan karanta da falalar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tayi hanya su ma suna da damar su yi bayanin shari'a saboda sun ga manzon Allah yana yi. Hadisi na kusan ƙarshe jama'a shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 179, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce Man nasiya wa huwa sa'im, duk wanda ya ci abinci a cikin watan Ramadana ko yana azumi amma mantuwa ta jasa ya ci abincin, ya manta, kai ne ka ɗauki azumi na farilla ko na nafila, yanzu da sahi kawai kana zaune kana muraja'a ko kuma kana wani aiki, kawai sai kaga wani biskit nan, ko kuma kawai kaga fidi ko ka buɗa sai ka jayo bidan madara ka kai shi ƙasa, kai mai kukawo, sai ka tuna ai azumi ake yi, ba da gangan kai ba, sai ka tuna ai azumi ne ake yi, to wannan abun baka da laifi, sai ka ci gaba da azuminka, kun ba za ka rama ba, kun babu kafara akan ka. In mantuwa ne fa mutum ne, kamar irin latiza da suke sa goro cikin aljihu, sai mutum ya taso cikin Ramadan ko ya ɗauki azumin nafila sai ya manta ya ga wani ya gunta goro, sai ce wa dan guntu nan, sai ka hurje ya ga cewa azumi kake yi, baka da laifi, sai ka ci gaba da azumin, kuma Allah zai baka lada. Allah ne ya ciyar da kai, Allah ne ya shayar da kai. Kun bai ja? Amma duk wanda ya ci abinci da gangan, to azumin sa ya kare. Duk wanda ya ci abinci da gangan, to azumin sa ya kare, kuma sai ya rama wannan azumi. Haka duk wanda ya nemi yayi amai, ka sa hannu cikin baki dan kai amai, ko kuma ka shaka abin da ka san in ka shaka shi zai saka amai, kuma kai aman, to wannan azumin sai ka rama shi. Haka kuma duk wanda yayi wasa da al'aurarsa har mani ya fito masa, to azumin sa ya kare. Ko mutun yayi message da matarsa ko da yariyarsa har ta kai yayi inzali, to azumin sa ya kare baki ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Haka mace idan jinin haila ya zo mata, ko da ana sauran minti 1 a sha ruwa sai ta ji zawar jini, to wannan azumin ya tashi daga aiki, sai ta rama shi. Kun fahimta? A sai irin wannan abun da mata akwai abun nan, sauran minti kadan a sha ruwa kuma sai jini ya zo mace, duka lisai sai dabirce mata wallahi. Allah ya ƙara wa mata haƙuri. Mata suna da haƙuri ba? Mata suna da, sai dai mun yi su haƙuri. Suna da haƙuri amma mun yi su haƙuri. To da mu da su duka Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Ko ba ku yarda mun yi su haƙuri ba? Da su ne Allah ya ce su ɗauki wani mu da yanzu ana tarkici wallahi. Eh, amma kuma kullun kana jin kullun ma jin daɗi kake an ce a ce ka so kaza. Ba ka ma jin daɗin ka shigo gidanka ba leda. Amma da su ne fa ba za su iya ba. Allah ya san ba za su iya ba, shi yasa ce su zauna su ɗauki ciki su aihe su kula da tarbiyyar yara. Kamar da mu ba za mu iya wannan abun ba. Da ana yi shan shi da ka sha mamaki. Eh, da maza na ciki da ka sha mamaki. Ko suna shayarwa. Allah ya datar da mu, Allah mun gode maka. Haka man nasiya huwa sa'im fa akala wa sharaba, duk wanda ya manta yana cikin azumi sai ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, to ya cika azumin sa. Kada ya ce shike da a'a, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi kuma Allah ne ya shayar da shi. Ina fata mun fahimta. Afo ma'anar abin da ake ni da Allah ne ya ci da shi, ai Allah ne ya kaddara masa ya ci abincin, kuma Allah ne ya kaddara masa ya sha ruwan shan, da aka baya da laihi a shari'ar musulunci. Ina fatar mun fahimta. Sai hadisi wanda za mu rihi akan sa, hadisi na 180. الحديث الثمانون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Wannan hadisi zai karantar da mu ne hukuncin wanda yayi kwanciyar aure da matarsa cikin darana a watan Ramadan. Mun karanta cewa babu laihi mutun ya kwanciyar aure da matarsa da dare cikin watan Ramadan, babu laihi. Amma da rana haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ina fatar mu fahimta. Mun riga mun an yi bayanin wanda ya kare azumi da gangan, to ɗaya cikin uku zashi. Abana farin, ko ya ciyar da, ko ya intar da bawa, ka je kasuwar bayu ka sai bawa, ka ce ka intar da shi ya zama to ɗaya dan da wanda ya kare azumi da gangan kenan ko? Duk wanda ya kare azumi da gangan zai je ya so bawa namiji ko mace ya intar da ita. Na biyu, in bai da wannan halin, sai yayi azumin wata biyu jere da juna, kwana 60, saboda azumi guda ɗaya da ka kare da ganganci.
Mun fahimta? Haka hadda wanda yayi wasa da al'aurarsa fa, ko yayi yana fira da budurwarsa yayi inzali, shi ma sai yayi wannan. Amma wanda yayi kwana ya kwanta da rana sai yayi mafalki har ya gama niyya a gaban sa, to wannan ba zai rama azumi ba ne, zai ci gaba da azumin sa, kuma azumin sa lafiya da sai dai sai yayi wankan janaba. To Abahu yake cewa bainama nahnu julusun inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune gun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, irja'ahu rajul, sai wani mutum ya zo manzon Allah, ba a ga kowane mutum ba ne, amma dai ga wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce shine Salmata dan Sakhar al-Bayadi. Salmata dan Sakhar al-Bayadi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsorace, ya tsorata a firgice, kamar mutum ne misali, mutum ne yake tahe da mota, kawai sai yaro ya gilmo masa sai ya buge shi, nan take sai ya mutu. In bai taba ganin irin accident wannan ba, ya za shi fito cikin motar? Zai fito hankalinsa a tashe. Ko kun fahimta? To shi ma sai ya zo a wajen manzon Allah a firgice, a hargitse, ya ce ya Rasulullah, halaktu. Yace annabin Allah, na halaka, na ga arkani, na lalace. Ya annabin Allah, na tabe. Sai annabi ya ce wa ma ahlakaka, mi halakar da kai? Aw malaka, ko me ya same ka? Qala, ya ce waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im. Yace na abka wa matata, na abka wa matata, ma'anar ya kwanta da matarsa da rana kiri-kiri, kuma yana azumi, tana azumi. Wa fi riwayatin aw tarwaya asabtu ahli fi Ramadan, na kusanci iyalina ta hanyar saduwa cikin watan Ramadan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah zai faɗa masa abin da yake a kansa, sai ya ce da shi hal tajidu raqabatan tu'tiquha, shin kana da bawa ko kuyanga da zaka intar da ita? In kana da kuyanga, ka je ka intar da ita a matsayin kafarar laifin da ka aikata. To yanzu dala tambaya, ya kuke ganin da a ce akwai kasuwar bayu yanzu, bawa zai kai nawa? Zai kai nawa? Ayi estimate, par estimation yana kai miliyan 3 ko miliyan 2 ko misali, cikin wai ba a sa diyawa ba, miliyan 3 ko miliyan 2. To ya tahiya sai da miliyan 3 saboda ya kare azumi guda ɗaya. Bari mu kira uku sun yi daɗin faɗi. Ya hidda miliyan 3 ya so bawa wanda ke cikin kangin bauta, sai ya intar da shi, ya zama to dan da baya ƙarƙashin kowa, shine kafaran laifin da ya aikata. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la, manzon Allah, banda barewa kuma banda halin sayanta, banda baiwa da zan intarwa. Qala sai hal tastati wa an tasuma shahrayn mutatabi'ain, shin zaka iya yin azumin wata biyu jere da juna? Kai azumin wata biyu kafara, tunda baka iya wance ne ya yanzu kai azumin wata biyu jere da juna, kai kwana 60 kana azumi. Yace manzon Allah, wanda ya kasa tsare azumi na kwana guda, ina da kwana 60 kuma? Yace wallahi bai iyawa. Annabi bai iyawa. Yace la ya Rasulullah. Qala sai fa hal tajidu it'amu 60 miskina, zaka iya ciyar da miskini 60? Mutane da dama ba su fahimci abin da ake ni da ciyarwa ba. Idan aka ce an ciyar da mutum, an ciyar da mutum, shine ka ba mutum abincin wuni lafiyayye. Abincin mutum 60, abincin wuni, ka ciyar da su tsawon wuni guda, abinci lafiyayye. Ba ka ɗauki hatsi ko shinkafa kai haka nan kwara ba, a'a, sai ka hada da kuɗin kayan miya da kuɗin mai, hada ma na man shanu duka hada wasaka. Yo kafara ke ai ma'anar kafara aladabtar da mutum akan abin da yayi. Ka ce da miskini 60. Yanzu misalin miskini a talauci da gida, talaka, talaka gidan talaka, Cikin dai mutum an ci dai a talauce, a talauce abinci a ce ka ci jika 2 da ini ko a aje su jika 2. Yanzu jika 2 so 60, jika 100 da to ya hidda wannan ya ciyar da bayan Allah. Yace man sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la, annabi shi ma ba zan iya ba, ban da halin yi, ba ban yi ba ne, a'a, ban da halin da zan yi ne. Ko kun fahimta? To da ya ce manzo Allah wanda fasakata nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiru, bai san me zai ce masa ba. To ne ga abin da Allah ya masa wahayi, abin da ya kamata ya faɗa duk ya faɗa. To kuma yanzu bai iya ba, to ya kamata a yi. Sai abahu yake cewa fa bainama nahnu ala zalika, muna zaune muna shirye da za ta kare. Fa bainama nahnu ala zalika, muna nan muna jiran ayi da za ta kare, mu ji abin da za a ce masa. Ba mu tashi mu je ko ina ba, da mu akai karatun. Iz utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamar, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani guga, kaka ce wani kwankwando na dabino, ko wani waski na dabino, ko wani jakata dabino, ko tallira ta dabino. Wal araqu al miktal, abin da ake cikawa a auna. Qala, sai ce aina sa'il, ina wanda ya zo yana tambaya, wanda yayi barambarma? Qala, sai ce ana. Yace annabi ni ne. Qala, sai manzo ya ce fa khuzha, doki wannan dabinon, fatasaddaq bihi, je kai sadaka da shi, ka raba shi. Qala ar-rajul, sai wannan mutum ya ce manzon Allah, sakhar kidan ko, ya ce wa annabin Allah, ala afqara minni ya rasulullah? Yanzu annabin Allah, har akwai wanda ya kai ni talauci, akwai wanda ya fi ni buƙata? Annabi ce doki dabino ya je raba matalakawa. Sai ce wa manzo Allah, ya annabin Allah, yanzu garin nan ba akwai wanda ya kai ni zama talaka? To kaga wannan fa yana karantar da mu kamun kan sahabbai, suna da kamun kai. Sai mutum yana fama da talauci ma ba a sai na da shi ba. To amma mu yanzu da mutum ka saba ta yi kyawu ba, kawai kowa sai ya jiya. Ba haka ba ne? Abin yana bani mamaki, kamar kana kai karan Allah ne a wajen bawansa. To da ai Allah ne bai baka ba, kuma sai kake ga mu wani aika sunan kaza. Abinda ma'ana take ni gun malaman tauhidi fa shine kana kai karar Allah ne a wajen bawansa. Mun bayyana lokacin da ka ci riba ka gaya ba ana gai, ai aka ci riba ba a gai ko, amma sai an faɗo ko ba a samu sai a zo ana gai. Wannan kuskure ne. Kaga shi ma ba dan da manzon Allah ya ce masa ya raba matalaka ba, to ai bai zo ya ce manzon Allah talaka yake ba. Sai ya ce manzon Allah, wai shin akwai har akwai wanda yake da talauci? Fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma baina labtaiha yuridu alharratayn ahlu baiti afqara min ahli baiti. Yace ya annabin Allah, ina rantsuwa da Allah, bana tunanin tsakanin wannan unguwan nan guda biyu ko wannan duwatsun guda biyu, tsakanin dutsen na gabas da na yamma da na Madina, akwai wanda ya kai ni zama talaka, akwai gidan suka fi gidana talauci. Fadhika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sai ma'aikin Allah yayi dariya, manzon Allah yayi dariya hatta badat anyabuhu, sai da haƙorar manzon Allah cikin da ƙuri suka bayyana, aga haƙoran annabi na ƙuriya. Domin manzon Allah bai cika yin dariya ba, sai dai yana murmushi, kasirul ibtisam. Annabi akwai shi da murmushi. Murmushin annabi sallallahu alaihi wasallam ko alan yafi na budurwa wallahi. Ai annabi na musamman ne. Allah ya dace da mu. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita murmushi. Kuma ai malum suka ce shi murmushi yafi dariya. Yanzu da matarka ta kirkace da dariya sai da ta yi murmushi, wanne yafi? Gwara murmushin da dariyar ko? Masha, murmushi yafi dariya. Sai manzon Allah yayi dariya har aka kai ana ganin haƙoran annabi sallallahu alaihi wasallam ciki. Kuma qala, sai manzon Allah ya ce da shi, at'im ahlaka, at'imhu ahlaka, je ka ciyar da iyalinka game da wannan abun, je ka ciyar da iyalinka. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya dace da mu. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana wata Ramadan lafiya, Kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye abin da ke ciki. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, ya sanya albarka a karatunmu da zuriyar mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, shalla la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.